Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 58. Stop it, please. Ba yanzu ya kamata ka yi wannan maganar ba. Bari ka fara sniffing ko ruwa ne. Ta faɗa tana ƙara sa gaban tebul ɗin da ke shaƙe da kayan alatu. AA Arab ya lamshe ido kafin ya ce, "Ainihin fiye min komai a rayuwa. Idan zan zauna ne ta kallon ki, ba zan taɓa gajiyawa ba." Ya faɗa yana kallon ta. Ruki ta miƙe daga dokin da take bayan ta tsaya masa ruwan gora a cikin glass cup. Ta ƙaraso inda yake zaune. Ta rusuna tana miƙa masa, ta ɗan shagwaɓe fuskar ta ce, "Bayan baka amsa min gaisuwa da nake ta maka ba, shine zaka ce haka?" Ta faɗa cikin shagwaɓa da ta saba yi. Ya Allah. AA Arab ya faɗa yana ƙure ta da ido. Ya miƙa hannu zai karɓi ruwan ya ce, "Fiancé, do you want to kill me?" Ruki ta ce cikin rashin fahimta, "Like how?" AA Arab ya karɓi ruwan ya ce, "Baki san wani shagwaba da kike min ba, susuta ni kike yi? Da zautar da ni a duniyar son ki ba? Please, ba na so ki dinga yi min yanzu. Kan na kasa jurewa na yi abin kunya. Ki adana ta idan aka yi min ke gidana a matsayin matata, kya yi min yadda ranki yake so." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Ruki ta saurin barin wajen tana rufe fuskar ta kafin ta ce tana murmushi, "Ni dai ka daina yi min haka, babu kyau." Ta faɗa tana shagwaɓe fuska. Za ki sani ne. Ni dai a bar zancen, ka sha ruwa tukunna. Ta faɗa tana kallon sa. Ya wani killer smile sannan ya kai cup ɗin bakin sa. Ruki ta ƙura masa ido tana kallon sa tana yaba wannan kyawu nasa wanda ya haɗa ruwa biyu. Da mu da ganin wannan ba iya Fulani ba ne ba kuma ba Hausa ba. Ita ko za ta tambaye shi ta ji wani yare ne su. Ta shagala da kallon su ma bata sani ba. Sai da ta ji yana cewa, "Hai, wannan kallon fa." Ya faɗa yana wani kashe mata ido ɗaya. Ruki ta saurin ɗauke idonta a kansa tana rufe fuskarta da tafuka hannayenta saboda kunya tana murmushi ta ce, "Ni ba kallon gaba nake ba." In jiwa, kallo na mana kike yi, ni da na kama ki kina kallo na? Wato kin ga ɗan kyakkyawan saurayi ko? Mai jini a cika. Kin mace a kansa, kin ce idan ba shi ba sai teku. Ya ƙarasa faɗa yana murmushi. Ta harare shi kafin ta ce, "In jiwa, ai kai ma ka san ba haka ba ne ba. Kai ne da ka mace akan nawa kana neman mutuwa." Ta faɗa tana tunowa da abin da ya faɗa mata ranar. AAR ya wata dariya wacce ta kusan zautar da Ruki saboda yadda ta ga tsantsar kyawu a zuciyarta ta ce, "Dama yana dariya haka?" Kafin ta ji ya ce, "Hmm. Hakan shi yasa na ga ana kishi na ana neman yin fushi da ni lokacin da Dr. Fatima ta yi min magana ko?" Ta ba ta rai ta ce, "Wato har yanzu tana zuciyarka ko?" Ta faɗa a shagwaɓe kamar wata ƙaramar yarinya. Ya ɗaga hannunsa sama kafin ya ce, "Sorry, amma ni babu wata ƴa mace a zuciyata sai ASP Rukayya." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Ruki ta murmushi kafin ta miƙe tana kallon sa. Ta ɗaura hannunta akan leɓenta ta ce, "It is okay, bari ka ci abinci tukunna. Kuma me ayi daga baya." Ta faɗa tana isa gaban tebul ɗin domin haɗa masa abin da zai ci. Ya bi ta da kallo gane da take tashin ƙamshi, ga komai nata abin burgewa ne. Cikin nutsuwa take komai nata. Uwa uba kuma sorata da ta biyo kyawu, ya ilahi. Haka yake furtawa a cikin zuciyarsa yana tunanin shi kan an sallame shi. Yana nan tunani ya ji Ruki na cewa, "Ka ci abincin, gashi yanzu ma kuma na ƙara kama kana kallo na." Ya yi murmushi kawai bai ce komai ba, kafin ta ƙara cewa, "Ka cinye duka sannan ƙara maka wani." Ta faɗa tana murmushi. Ya zago ido waje ganin irin abubuwan da ta loda masa gaban sa yana kallon ta ya ce, "Wa zai ci wannan?" Ya faɗa yana kallon ta. Tana murmushi ta ce, "Kai mana, kuma iya plate nake son gani." Ta faɗa in a serious face. AA Arabi ya marare ce kafin ya ce, "Please Fiancé, billahi ba zan iya cin komai ba, ciki na ma a cike yake wallahi." Ya faɗa yana shafa cikin nasa. Ruki ta kawo da kai ganin yadda yake wani shagwabe fuska kamar wani ƙaramin yaro ta ce, "Ni dai sai ka ci." Ta faɗa tana tura baki gaba. Ganin ita fa da gaske take kuma shi baya son ɓata mata rai yasa ya ce, "Okay, amma dai kaɗan kaɗan zan ci, inda sai na ci duka. Saboda wallahi ko a gida ki tambayi Ummi, wallahi bana iya cin abinci da yawa." Ya faɗa yana wani narke mata tare da mayar cewa kamar me. Ruki ta ji tausayin sa ya kama ta gani da yake abu haƙi da gaskiya ta ce, "Okay, na ji, amma fa sai ka ci kowanne." Ta faɗa tana tsare shi da ido. Ya saki murmushi kafin ya ce, "Thank you, Fiancé." Sai kuma ya ce, "Ko zaki bani a baki?" Ya faɗa yana wani ƙura mata ido. Ruki ta kawo da kanta tana murmushi. Shi ma murmushin yayi kafin ya ɗauki spoon ya fara cin abincin. Yana wani lumshe ido sannan lokaci ɗaya ɗago ya kalli Ruki kafin ya kashe mata ido ɗaya. Ita dai Ruki ta sun da kanta ƙasa tana jinye da idanuwansa ke yawo a duka sassan jikinta. Gaba ɗaya ta ci ta takura da irin kallon da yake mata. Sai da ya biya ɗan tsakuro kowanne abincin kafin ya tsiyayi ruwa ya sha yana kallon Rukin ya ci. "Alhamdulillah." Ya faɗa yana shafa cikinsa. Ta kalli plate ɗin abincin ganin duka ya ɗan ci. Ya sa ta yi shiru. Kafin ta mai da kallon ta kansa tana kallon shi. Ta ga shi ma ita yake kallo. Ya sauke numfashi ya ce cikin cool voice ɗinsa, "Thank you, Fiancé, abinci yayi daɗi, ina fatan ke kika yi." Ta yi murmushi kafin ta ce, "Thank you sir, ni nayi amma tare muka da Baba Asiya." Ta faɗa tana kallon sa.
Ya jinjina kai kafin ya ƙasa da murya ya ce, "Lalle na more tunda na samu mata 100%." Ruki ta rare shi kafin ta yi murmushi. Shi ma murmushin yayi kafin ya koma serious face ya ce, "Rukayya, kamar yadda kika sani, yanzu zan baki ɗan takaitaccen tarihin Ahmad Aliyu Arab." Ya ci gaba da cewa, "Ni suna na Ahmad Aliyu Arab, wanda abokanai da ma wasu mutanen suka fi sani da AA Arab." Ya faɗa yana kallon ta, gane da ita ma lokaci ɗaya ta ɗago tana kallon sa. Ya da kansa kafin ya ci gaba ya ce, "Asalin mu ba Hausa bane ba, sai dai in ce miki mun haɗa da sarki da yaren Fulani, tunda ummi na ba Fulatana ce. Fulanin Yola, abban mu kuma shi ma ruwa biyu ne. Mahaifinsa sunansa Arab, asalinsa ɗan ƙasar Saudiya ne. Aiki ne kawo shi Najeriya. A nan ne kuma ya haɗu da matarsa 'yar asalin garin Yola. Ita ma har ya nemi aurenta aka ba shi ita. Daga nan suka koma Saudiya da zama, kafin ya dawo bayan wani lokaci na dama kai ta wajen 'yan uwansa domin su sasanta. Abba musu biyu aka haifa, shi da yayarsa Hajiya Aisha. Ita ba a Najeriya take zaune ba, tana can tana aure a Saudiya cikin garin Makka. Sai shi Abba yake zaune a Najeriya a cikin garin Kaduna wajen kanwar mamansa, saboda ba taɓa haihuwa ba. Shi sa suka bata shi ya ci gaba da zama, tana renansa a hannunta har ya girma ya gina kansa. Hakan yasa ya ci gaba da zama a Kaduna, ya fara aiki da kuma kasuwancinsa a ƙasashen ƙetare, saboda iyayensa sun riga da sun koma Saudiya da zama tuntuni. Yanzu ya abbanmu ne a Najeriya, sai mu yaransa. Abban ya auri Ummi, wacce take yar uwarsa ta ɓangaren babarsa, kafin shi ma ya auro ta. Sun ci gaba da zama a Kaduna tunda komai nashi indigene ne. Tunda komai nashi indigene ɗin Kaduna ne. Dukkaninmu a cikin garin Kaduna aka haife mu. Da haka shi yasa muka zama asalin 'yan jihar Kaduna. Muke amfani da komai na 'yan asalin jihar. Wannan kenan. Mu shida na iyayenmu suka haife mu. Aisha ita ce babba, wacce muke ce mata Okuti, saboda sunan mariƙiya Abba ta ce, wato Hajiya Aisha, shine muke ce mata Okuti. Hajiya Aisha wadda tun bayan Abba yayi aure ta rasu. Sai ni Ahmad, sai kuma Rashida, sai Maryam, sai Zainab mai sunan kakarmu muke ce mata Amira. Sai kuma auta Zuhura wacce ta sunan Ummi, kuma ita ce nan autar mu. To a taƙaice dai wannan shine takaitaccen history na Ahmad Aliyu Arab. Ya karasa faɗa yana murmushi. Ruki ta jinjina kai kafin ta ce, "Masha Allah, Allah ya albarkaci rayuwarku." "Amin. Ke maki bani naki." Babu ɓata lokaci, Ruki ta gyara zamanta ita ma ta bashi labarin ta taƙaice. Eh ya bi jinjina kai kafin ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara haɗe kanmu." Ruki ta murmushi ta amsa da amin. Eh ya ƙasa da murya kafin ya ce, "Fayansi." Ta ɗago da daradaran idanuwanta tana kallon sa ya ce, "Please ki bani dama a zo a nema min auren ki gobe." Ya faɗa yana tsare ta da ido. Ta yi ƙasa da kanta kafin ta ce, "Sa gobe kuma?" Ya shagaɓe fuska ya ce, "So ki na shiga wani hali?" Ta girgiza kai ya ce, "Okay, please, idan har kina so na, za kuma ki yi rayuwa da ni, don Allah ki amince mini. Zan turo gobe don bana so ne a bata lokaci da yawa, ki faɗa wa mama." Ruki ta sun koyar da kanta tana sauraron sa ya ce, "I love you, Fiancé." Ya faɗa da wata iriyar murya. Ruki ta shiru ya ƙara cewa, "Please Fiancé, ni ma ki faɗa min kalmar da zan ji daɗi mana. Baki taɓa cewa fa kina so na ba. Iyaka ni ne kawai nake faɗa." Ya faɗa da wata irin siga. Ruki ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta kafin ta rintsa ido ta ce, "I love you too." Ai da wani irin mamaki ya kalle ta. Don bai taɓa tunanin za ta faɗa cikin sauƙi haka ba kafin ya ce, "Thank you, Fiancé. I love more." Daga haka ya miƙe gani yana neman zaucewa ya ce, "Mu je gaida mama, lokaci na tafiya." Ruki ta ma miƙewa ta hanyar ƙofar falon, yana bin ta a bai suka fita. Suka shiga har cikin falon, ya samu wuri ya zauna yana mai jin kunya, domin wallahi jiya kamar ya nutse ko kuma ya juya ya tafi. Amma ba zai iya tafiya bai zuya gaida mama ba. Har Ruki ta dawo ta ce masa ga mama na zuwa. Ta zauna akan wata kujera. Ba ɗan lokaci ba mama ta shigo falon da sallama a bakinta. ARB ya amsa tare da sakkuwa daga saman kujerar da yake, ya tsuguna a ƙasa yana gaida mama. Mama ta amsa masa da fara kafin ta tambaye shi aiki da mutanen gida da kuma yi masa godiya akan ƙoƙarin da ya musu. Shi da ARB kansa yana ƙasa. Mama ta miƙe ta ce gaida mamansa, ya ce za ta ci insha Allah. Ya miƙe yana kallon Ruki ya ce tafiya zai yi. Haka Ruki ta raka shi haka compound, bayan ya shiga mota yana kallon ta ya ce, "I love you, fiancé, amma dan Allah karki manta da saƙona." Ya faɗa yana wani kashe mata ido. Ta rufe fuskar da tafukan hannayenta kafin ta jinjina masa kai. Sannan ta juya ta koma cikin falon. Da ta ɗakin Baba Asiya ta nufa domin zuwa ta faɗa mata saƙon iya ita kuma sai ta faɗa wa mama. Domin Allah ya gani ba za ta iya ba. Da daddare AA Arab yana zaune duke a falon abban nasa a gaban abban. Abban kuma yana zaune akan kujerar falon. Kafin ya dubi AA Arab ya ce, "Ahmad, na ji duk abin da mahaifiyarka ta faɗa min. Kuma na sa an yi min bincike sosai akan babu laifi ya gidan tarbiyya ce yarinyar. Kuma ma ina san mahaifinta. Marigayi AIG Umar Maitama, Allah ya masa rahama." AA Arab ya amsa da amin, kansa har lokacin yana ƙasa bai ɗago ba yana sauran abban nasa. Ya ci gaba da cewa, "Babu damuwa, tunda ka ce gobe kake so a je a nema maka auren nata."
Shikenan, ka je ka sanar mata domin ta sanar da magabatan nata. Ni ma an jima zan faɗa wa kawunnanka, gobe su zo su je su yi tambaya. Allah ya maka albarka, ya sa albarka a neman ka. Ya faɗa cikin farin ciki domin dama wannan rana suke jira daga shiyar Ummi. Wannan ya yi musu daɗi sosai daga shiyar Ummi. Domin lokacin da Ummi ta faɗa masa, sai ga har ma ta fi shi farin ciki da abin. AR ya yi farin ciki sosai da iyayen nasu suka amince cikin ƙanƙanin lokaci. Da murna da farin cikinsa da ya kasa ɓoyewa a saman fuskarsa, ya shige ɗakinsa. Ya ɗauki wayarsa domin sanarwa da Ruki wannan da daɗin labari. Washe gari, kamar yadda Abban ya faɗa, za a je nema wa AR auren Ruki. To Allah dai ya nufa, a yau ake shirye-shiryen za a je tambayar wa AR auren Rukayya a gidansu. Kawunansa sun zo da wuri, yanzu haka ma suna falon Abban ne a zaune suna tattaunawa. A ɓangaren gidan su Ruki kuwa, Baba Asiya da 'ya'yan Hajiya Maryam, Maman Sharif, waɗanda suke aure a nan garin Kaduna, sun zo taya Baba Asiya girki. Suna kicin suna haɗa kayan da za a tarbi baƙi da shi. Abinci ne da kayan snack wanda za a tarbi baƙin da shi. Kawunan Ruki da bafanninta wanda suke cousin da babanta, su ma suna hanya za su zo domin an jima kaɗan ake saka ran zuwan su. Ruki tana gidan Sanan domin can ta tafi, ta ce ita kunya take ji, ba ta iya zama a gidan ba. Yanzu haka suna tare da Hanan a gidansu wajen ƙarfe 3 na rana. Suna zaune a ɗakin Hanan, ita Ruki tana kwance akan gadon Hanan. Ta yi lamo da ita kamar wata mai bacci, kuma ba baccin take yi ba. Haka kawai jinta take yi jikinta gaba ɗaya ya mutu mus, kamar wadda aka yi wa duka saboda fargaba da take ji. Ga irin zazzaɓi da ke neman rufe ta. Hanan ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da plate na abinci. Ta ajiye plate ɗin abinci nan tsakiyar ɗakin, ta ƙarasa bakin gadon ta zauna tana kallon Ruki da mamaki da ta yi wani laushi lokaci ɗaya. Ta taɓa ta ta ce, "Ke, ta so mu ci abinci." Ta faɗa tana kallon ta. Ruki ta juya da fuskar ta tana kallon Hanan, sannan ta girgiza mata kai alamun ta ƙoshi. Hanan ta rare ta kafin ta ce, "Wai kidan Allah me haka? Tunda kika zo gidan nan gaba ɗaya kin wani takure waje ɗaya, sai ka ce wace ake kyara? Wai dan Allah me hakan ne to?" Ta faɗa cikin takaici. Ruki ta miƙe zaune da kwanciyar da take da ƙyar tana kallon Hanan. Kafin ta kamo hannunta ta mayar ce fuska ta ce, "Wallahi Hanan, gaba ɗaya sai na ji dama kawai a fasa auren nan. Don wallahi ji ne gaba ɗaya kamar ba zan iya auren nan ba." Ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Hanan ta rare ta cikin takaici kafin ta ce, "Ke, wallahi kin ma raina min hankali. Ni ba na son gulma da munafurci. Na ke da bakin kika ce kin amince. To kuma sai yanzu ne zaki ce wani da ma a fasa saboda gulma irin taki? Da lokacin da kuka fara soyayya na sani, ai biki faɗa min ba, saboda soyayya ta yi daɗi ko? Shine kuma yanzu dan gulma zaki ce min kin fasa." Ta faɗa tana ture hannun Rukayya daga nata. Ruki ta fashe da kuka ta ce, "Haba Hanan, ke da zaki fi kowa fahimta ta, amma ke ce mai juya min baya, shikenan nagode wallahi. Dan ba ke bace ba, a cikin halin da nake ciki shi yasa zaki ce haka." Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa Hanan baya. Jikin Hanan yayi sanyi, domin ta wallahi ɗaukan ta, Ruki pretending ne kawai take yi, bata ɗauka da gaske take ba. Tana dariya ta ce, "Sorry Mrs. Ahmad, ni wallahi ban ɗauka da gaske kike ba." Ta faɗa tana riƙo hannun Ruki wacce ke ƙoƙarin ƙwace hannunta, kafin ta ce cikin kwantar mata da hankali, "Haba sis, me kuma haka? Ban gane ma kin fasa auren ba. Haba Ruki, wani irin magana ne kike yi?" Ta faɗa tana kallon Rukin. Ruki ta ɗago da idonta tana kallon Hanan kafin ta ce, "Wallahi Hanan, ji nake yanzu gaba ɗaya hankali na ya tashi. Wani irin faɗuwar gaba nake ji da ban san dalili ba. Ga kuma tsoro na shiga ta." Ta faɗa tana goge hawayen da ya gangaro mata a saman fuskarta. Hanan ta saki baki tana kallon Ruki da mamaki a zuciyarta ta ce, "Eh lalle Ruki, autanci har yanzu bai gama sakin ki ba." A fili kuma sai ta ƙara kwantar mata da murya kafin ta ce, "Ruki, hakan normal ne ga kowace mace in ta aka so neman aurenta. Kowa da kalar yanayin da yake ji. Amma hakan ba komai ba ne ba, ki yi haƙuri. Ina mai tabbatar miki insha Allah za ki daina nan ba da jimawa ba." Sai kuma ta saurin cewa, "Ke, na mabaki daga nan zuwa gobe za ki ji komai ya dawo miki normal insha Allah." Ta faɗa da sigar lallashi tana kuma murmushi. Ruki ta sauke numfashi kafin ta ce, "Anya ko Hanan zan daina? Wallahi da biki san me nake ji ba ne shi yasa." "Na sani, amma Ruki daurewa zaki. Ko yaya mutum ne ba kya so yanzu?" Ta faɗa tana kallon ta. Ruki ta rare ta kafin ta je da kanta gefe. Hanan ta murmushi ta ce, "Munafuka, ashe dai kina son nashi. Shine kuma ke cewa wani kaza da kaza? Ai da mana sun na munafurci ne. Wa sani ma ko a cikin zuciyarki murna ke yi kamar me?" Ta faɗa tana hararanta. Ruki ta ɗauki filan kan gadon ta wullawa Hanan tana murmushi. Hanan ta yi saurin yin baya tana dariya. Ruki bata samu Hanan ba domin ta goce. Shin ta samu bangon ɗakin tana kallon Hanan ta ce, "Wallahi zan kama ki ne munafuka." Hanan da dariya kawai take kafin ta koma ƙasan kafet ɗin ɗakin, inda ta ajiye musu abinci tana kallon Ruki ta ce, "Lalle ma, ni ban ce miki munafuka ba har ke ce zaki ce min munafuka? Kuma idan kin huce ta sauko mu ci abincin." "An ki ɗin." Ta faɗa tana hararanta. Hanan ta ce, "Dalla can ki sauko, ko kuma wallahi na fita in faɗa wa Umma." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Gani aka yi sa Ruki ta sako suka zauna a ƙasa suna cin abincin. Hanan tana ta faman tsokanarta. Sai da suka gama ci, sannan ta miƙe ta fita don mayar da plate ɗin kicin.
Ruki ta miƙe ta koma saman gadon, ganin wayar tana kawo haske alamun kira. Ko da ta duba ta ga Arab nake kiranta, ta yi gaban ta wani irin faɗuwa. Ta yi na a ranta kadda a ce har sun je masu neman auren. Ta faɗa tana dafe ƙirjinta. Wannan tunanin da ta yi ƙara tsorar da ita. Tana ganin wayar tana ta kawo haske amma ta kasa ɗagawa. Haka kawai yau dai ta tsinci kanta da ƙin ɗaga kiransa. Har ta gama ringin bata ɗaga ba. Ya ƙara kira, nan ma ta zuba wayar ido. Tana jin fargabar ɗaga kiran. Wajen ƙarfe 3:30, kawunan su Ruki sun zo har an sauke su a falon baƙi. An kai musu abinci da ruwan sha da lemuka. Bayan sun huta, su mama suka shigo suka gaisa, sannan suka tafi. Wajen ƙarfe 4:30 baƙi suka iso. Masu gadi suka wangale musu gate. Manyan motoci ne guda uku suka shigo cikin compound ɗin gidan. Ke da kin gansu ki san lalle akwai dukiya a tare da su, babu ƙarya. Sannan a hankali suka fara fitowa daga cikin motar bayan sun yi fakin. Manya-manyan mutane na cikin manyan kaya. Mutane biyu cikin kawunan su Ruki suka fito domin tarbar su. Suna musu barka da zuwa, suka amsa cikin sakewa su ma. Suka musu jagora har zuwa cikin falon baki wanda yake gyara tsaf sai tashin kamshi yake yi. Bayan sun shiga suka zauna suka gaisa cikin girmamawa. Sai da suka gama gaisa sana gabatar musu da abinci, suka ce sun ƙoshi. Ba su takura musu ba, za su bari idan sun gama abin da ya kawo su, sai su raka su da shi ko zuwa mota ne. Bafannin AA Arab suka gabatar musu da kansu a matsayin masu nema wa Ahmad aure. Su kuma suka amince, sannan suka fito da kuɗi naira miliyan 1 a matsayin kuɗin aure, sai 500,000 kuɗin tambaya. Sannan ma'aikatan gidan suka shigo da katan-katan ɗin lemuka da kuma kwalayen biskit da chocolate wanda daga gidan su AA Arab suka zo da shi. Haka suka zube musu kayan kamar wanda za a buɗe ɗan ƙaramin shop. Sannan suka nema tsaye da ranar aure. Kawun na Ruki suka ce su zaɓi lokacin da ya musu. Su ma suka ce a'a, su su fara yankewa. Suka ce a'a. Gande an ba su wuƙa da nama kuma dama sun gama yankewa tun a gida. Yasa suka ce to sun yanke nan da sati 8, wato wata 2. Babu musu, suka ce to sun amince. Kawunan AAR sun ji daɗi da suka ce su yanke ranar auren domin dama Abba wata 2 ya ce musu. Sai gashi kuma faɗuwa ta zo daidai da zama. Bayan sun kammala suka musu godiya sosai, sannan suka shirin tafiya. Suka raka su har gaban motarsu, suka salama cikin aminci bayan an kawo musu kayan da aka yi musu fakejin wanda za su tafi da shi su ma. Haka dai suka rabu cikin girmamawa. A ɓangaren Ruki kuwa, tunda ya bai kira ta bata ɗaga ba har yanzu, sama da awa 2 kenan. Sai yanzu da ya ƙara kira, yanzu mahanin ɗin ce ta lura da haka. Da haka tana kallon Rukin ta ce, "Ruki, ba kiran ki ake yi ba, ki ɗauka mana." Ta faɗa tana leƙa wayar. Ganin AR ne yasa nan ta ce, "Ke, shi ne fa, miya ka dan Allah ki ɗauka." Ta faɗa tana miƙa mata wayar. Ruki ta girgiza kanta. Hanan ta ɗaga kiran ta saka a handsfree. Tana jin yadda AR ya sauke ajiyar zuciya kafin ta ji ya ce, "Fiyansi, me yasa biki ɗaga kirana ba?" Ya faɗa cikin damuwa. Hanan na cin haka ta zaro ido waje ta ajiye mata wayar kan cinyarta. Ta matsa bai tana jin yadda yake yi wa Ruki magiya. Amma Ruki ta yi shiru ta ki magana. Hanan ta rarare ta da roƙonta da ido akan dan Allah ta yi magana. Ruki ta ɗauke kanta da kallon Hanan. Hanan da ta cika ta yi fam ganin Ruki ta ki magana. Ta yi mata shiru, sai kuma daga baya ta ji ta ce, "Mm." Iya ya ce, "Say something, please." Babu komai fa. Ya sauke numfashi kafin ya ce, "Gaba ɗaya fiyansi kin sa na shiga damuwa. Na ɗauka ma laifi na yi miki da kika ki daga kirana. Kin san ɗazu kiran me nake yi miki kuwa?" Ya faɗa yana jiran amsar ta. Ta girgiza masa kai kamar yana gabanta, amma ba ta yi magana ba. Shi ma ganin yau mulki take ji da shi yasa bai takura mata bai ci gaba ya ce, "Dama zan faɗa miki cewa an tafi nema min auren ki ne. Shine kuma biki ɗaga ba. Gashi yanzu har sun dawo." Nan ma Ruki ta shiru tana sauraron sa. Iya ya ci gaba da cewa, "Albishirinki." Ya faɗa yana murmushi. Goro cikin ƙasa da murya. "Kin san bani auren ki?" Ya faɗa yana jin wani shauƙi da annashuwa a ransa. Ruki ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta, tana jin wani abu ya doko zuciyarta mai nauyi. Jin yayi shiru yasa ARB ta cikin damuwa. "Fiyansi, please ki yi magana mana, ko baki ji daɗi bane ba?" Ya faɗa cikin damuwa. Ta da ya faɗin, "A'a," a ƙasan maƙoshi. "To me yasa haka ne? Me yasa kika yin magana?" Ta yi shiru nan ma. Ko kunyar ce har yanzu? Ta gyaɗa musu kansa na ta ƙasa da murya ta ce, "Mm," a ƙasan maƙoshinta. Ya yi murmushi kafin ya ce, "Za ki ga kunya yarinya." Ya faɗa yana cije leɓensa. Ta tura baki gaba cikin shagwaba ta ce, "Ni da ka daina." Ya yi murmushi kafin ya kawo da magana wurin cewa, "Har yanzu kina gidan sanan ɗin ne?" Ta gida masa kai kafin ta ce, "Eh." "Okay, shi zaki koma gida?" "An jima insha Allah." "Okay, ki bari zan zo in ɗauke ki ma." Ruki ta shiru kafin ta ce, "Da ka bar shi zan ma iya komawa." Ta faɗa cikin faɗuwar gaba domin Allah ya gani kunyarsa take ji, ga kuma tsoronsa da take ji. AA Arab ya ce, "Ni dai zan zo." Ta sauke numfashi ta ce, "Shikenan." Ya ƙasa da murya ya ce, "Thank you fiancé, kuma amaryata." Ya ƙarasa faɗa yana murmushi.
Ruki ta rufe fuskarta tana murmushi ita ma. Da haka ne ya dinga janta da hira sosai. Har dai ta saki jikinta da shi sosai. Tun suna hira tana nokewa. Har dai ta bari ganin ana kiran sallah magariba, yasa ya ce bari ya je ya sallah. Rukin ta ce masa to, ya ce kuma bayan sallar isha'i zai ɗauke ta. Da haka suka rabu. Tana sauke bai ta sauke wata wawiya ajiyar zuciya. A daidai lokacin da Hanan ta shigo ɗakin, tana kallon Ruki ta harita kafin ta ce, "Wallahi abin da ke yi wa yayana sai Allah ya saka masa. Ya zai dan wulakanci ki ta raina masa hankali da ja masa ra'ayi haka? Bayan kina son shi, kina kuma wani kaiwa kasuwa, kuma dan sabon wulakanci gashi ta kiran kyamata kika kirgawa saboda kin samu waje ko? Allah Ubangiji ya ɗaura miki son shi kamar yadda yake yi miki. Ki ji idan da daɗi abin da kike yi masa." Ta ƙarasa faɗa tana ƙoƙarin shiga toilet domin yin alwala. Ruki ta yi murmushi kafin ta ce, "To masu yaya an yi ɗin, ko za ki hana ni, kuma ki sa a ranki yanzu na fara ma. Dawa ya ce yana son nawa." Ta faɗa tana hararanta, sai kuma ta ce, "Kai, ina ma ban amince ba, na ga yadda zaki, kuma dole ne a min biyayya." Ta faɗa tana ƙara hararanta. Hanan ta jiyo ta ce, "Wannan kuma ki kika sani. Na ga yanzu ina bakin ƙofa kafin na shigo. Na cikin saukar da kai kina soyayya, ya raina hankali. Sai an yi magana ki ce wani wani kin fasa auren. Ai yanzu na daina yadda da ke tunda ke ta tabara ce. Ba a gane inda kika dosa." Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga toilet ɗin. Ruki ta dariya kafin ta ce, "Wallahi Hanan ke munafuka ce. Ashe da kike yi min?" Hanan tana toilet tana jin ta tana dariya ƙasa ƙasa har ta fito. Ruki tana mita kafin ta miƙe ita ma ta shiga domin ɗauro alwala. Ruki suna tsaye a falon gidan Sahanan tana yi maman Hanan ɗin sallama. Suka fita a ƙofar gidan Sahanan ɗin inda suka tadda yayi Arba yana cikin motar sai yana jiranta. Hanan ta zagaya inda yake ta risina tana kallon sa ta ce, "Good evening, sir." Ta faɗa tana murmushi. ARB amsa mata yana murmushi shi ma. Yana tambaya Hanan gida da mutanen gida. Ta amsa masa cikin girmamawa kafin ta ce, "Congratulations, sir." Ta faɗa tana murmushi. AARB ya shafa kansa ya ce, "Thank you, Hanan." Sai ya ango. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.